Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdullah Fex, aka King of Northern Sniper Entry. Yau a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan support and resistance. So da yawa, I believe new traders ko kuma old traders ma sun san when it comes to trading akwai abin da ake kira support, akwai abin da ake kira resistance. So wayannan su ne abin da za mu bayani a kansu a yau ɗin nan. Last video mu yi magana akan, I think, market structure, mu yi magana akan Fibonacci da kuma yadda ake drawing trend line da kuma trend line. So a yau wannan video, kamar yadda na ce, za mu magana ne akan support and resistance. So kafin mu shiga into charts mai bayani akan support and resistance, zan so yi mana ɗan ƙaramin bayani akan me ake nufi da support, me kuma ake nufi da resistance, sannan kuma ya support da resistance nan suke reacting, ya me amfanin su when it comes to trading and markets din. So na farko, in aka ce support level, support level kamar mu ce level ne wanda yake yana taimakon mu wurin tafiya. Misali, kamar mu ce, for example, muna da gida ko kuma muna da ɗaki ko kuma yadda muke tafiya a kan titi da sauransu, mun san cewa muna tafiya ne with the help of floor da muke da shi, which is ƙasa kenan da muke da shi, shi yake zama cewa yana supporting namu wurin da muke moving namu. So duk time da muke market, wannan level ɗin nan da yake zama cewa yana helping namu muke tafiya, wannan shine level da muke kiran shi support level. Mun gane ko? Shine support level namu. While in aka ce resistance kuma, resistance level ne wanda yake yana resisting namu from mu ce wani abu da zai iya faɗuwa daga sama ko kuma wani abu da yake reflecting da zai iya zama cewa yana da wani impact, zai, I mean, zai yana da wani effect da zai iya affecting namu da sauransu. Kamar misali mu ce muna kamar yadda muke da gida haka. So in muna da gida, mun san cewa haka bayan gama gina gida akan sa roof, a sa ceiling da sauransu. So wannan resistance din shine kamar mu ce ceiling da muke da shi ko kuma roof din da muke da shi a gida. So wannan level ɗin nan shine level da muke kira resistance level. Mun gane ko? So in a simplest time, ko kuma ce in a layman way, in muna so mu understanding support and resistance, always za mu ce support level kaman level da muke tafiya a kan shi ne, while resistance level kuma kaman level da yake kare mu daga ko mu ce rana ko kuma ruwan sama ko kuma iska da wani abu. So yana resisting namu da wannan. So wayannan shine support and resistance. And yadda ake trading support and resistance is like this. In muka duba misali, za mu kamar da a previous video muka bayani, muka ce muna da market structure, za mu ga market zai creating higher highs, higher lows, muga price ya yi breaking, ya yi haka, price ya ci gaba da pushing to the upside, something like this. Support and resistance, sometimes za mu iya ganin zone din zai iya holding ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Za mu iya ganin market kila yana tafiya in a way like this haka. So abin da muke so mu looking into a nan wurin nan is levels da muke da shi guda biyu. Kamar ba ku manta ba, mu yi bayani akan trend lines. Time da muke bayani akan trend lines, muka ce in muna son trend lines mai ko mai drawing trend lines, in muka samu two touches haka, zai zama cewa muna da wannan trend line ɗin nan. On the third touch, za mu expecting mu ci gaba da buying market into the upside. So haka nan when it comes to trading support and resistance, at least za mu expecting mu samu two touches of wannan level ɗin nan. On the third touch, market ya dawo wurin, za mu expecting mai buying, ko kuma in ya zo resistance level din, za mu expecting mai selling. So another thing da nake so mai understanding a nan wurin nan is this: support level ɗin nan is a level wanda za mu buying, ko kuma level da muke looking for buying opportunity kenan. Mun gane ko? A support level ɗin nan, level ne wanda muke looking for buying opportunity. Bari kara girman wannan. Level ne da muke looking for buying opportunity, which is the support level. While in muka ga price mu kuma ya dawo resistance level mu, so lokacin nan za mu looking for selling opportunity. Mun gane ko? Da lokacin da price yake support level, za mu looking for buying. Da lokacin da price ya zo resistance level, za mu looking for selling. So wannan shine yadda support and resistance yake. And then another thing da nake so in kara mana nan wurin nan shine, duk lokacin da Muka zo market mu, ba wai lallai sai mun nemi two touches ɗin nan ba. As long as akwai multiple touches a wannan zone ɗin nan, za mu iya marking nashi a support level namu. Duk lokacin da price ya dawo wannan level ɗin nan, za mu iya ganin price mu ya yi reacting a wannan level ɗin nan. So sannan akwai abin da ake kira support or resistance breakout and retest, amma wannan video ne na for another day. But amma wannan sun sami basics ne into the support and resistance, so ba za mu shiga into wancan ba. Zan nuna muku yadda za ku drawing support and resistance da kuma yadda za ku yi looking for trading a wayannan levels na support and resistance ɗin. So yanzu zan shiga into charts ɗin domin mu explaining a jikin charts mu ga yadda support da resistance ɗin suke working out. So kamar yadda na gaya mana cewa support and resistance areas ne wanda za mu iya ganin multiple touches a wurin, ma'ana market zai yayi touching wurin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. So za mu iya cewa okay, wannan level ɗin nan is now a support level, kuma wannan level ɗin nan is now a resistance level. Misali, muka fara daga somewhere around nan, kan mu taking nashi too far. In muka duba nan wurin nan, za mu ga cewa muna da market da ya pushing, oops, za mu ga market da ya pushing zuwa ƙasa, ya pushing back, ya ƙara da kusan wannan same level ɗin nan kafin muka ga wannan very big push to the upside ɗin nan. So in this case, when we come to the market a wannan lokacin nan, ko kuma muka zo market ɗin, muka ga market ya creating something like this, za mu cewa okay, wannan level ɗin nan da muke da shi is a support level namu. So za mu cewa okay, bari mu marking nashi haka nan. So duk lokacin da market ya ƙara dawa wannan support level ɗin nan, za mu iya expecting mu ga market ɗin yayi buying daga wannan level ɗin nan to the upside. So wannan shine first thing. Another thing kuma, za muka duba nan, za mu iya ganin cewa za mu ce okay, nan muna da market da ya turning to the all the way to the downside, ya ƙara pushing, sannan ya pushing to the downside. So za mu ce okay, nan level ɗin nan is a resistance level. Mun gane ko? Is a resistance level. So bacin nan kuma, in muka dawo nan, za mu ga cewa market nan, when coming to the downside, ya creating low, high, sai creating lower low, ya ƙara creating wani lower high, sannan ya dropping. So in this level ɗin nan, in muka duba, za mu ga cewa muna da highs guda biyu wanda suka yi mana confirming like za mu iya fara looking for level of resistance, which is the nan level din da nan wurin nan. Za mu iya cewa okay, za mu iya fara looking for resistance level, kuma za mu iya marking nashi as resistance level. Muka drawing haka, so za mu ga cewa market din yayi reacting ba so ɗaya ba so biyu ba, da ya ƙara dawowa na uku ya rejecting price ya dropping all the way to the downside. Nan wurin ma da ya zo ya tapping, sai ya ƙara rejecting to the downside. So muka ƙara zuwa nan, za mu ga cewa a nan wurin nan muna da low da ya pushing to the upside. So za mu yi marking nashi haka, za mu ci wannan is a support level. Price da wurin, za mu iya selling, za mu iya buying, I mean, daga wurin. But amma nan price ya breaking, bai buying ba, amma da ya ƙara breaking back ya dawo, sai ya zama cewa ya yi buying daga wurin nan. So in muka dawo baya bayan nan, za mu ga cewa muna da nan inda muke da turning point, inda market ya pushing to the upside. So za mu iya cewa wannan is a support level. So muka drawing nashi to the left, za mu ga cewa nan is the first push, nan da price ya ƙara dawo ya ƙara pushing, sannan sai ya dropping. And then nan wurin nan shi ma muka duba, za mu ga muna da first push to the downside, inda market ya pushing to the downside, the price ya ƙara dawowa, mai price ya yi price ya fara selling daga nan wurin nan. So wannan level ɗin nan is now a resistance level. So in muka duba wayannan levels nan da na drawing so far a nan wurin nan, in a ce zan yi extending nasu to the left side ko kuma to the right side, za mu ga cewa markets mu sun taɓa reacting a wayannan levels nan. Za mu ga cewa markets mu sun taɓa reacting a wayannan level ɗin nan, sun ƙara dawowa ne domin ya zama cewa sun ƙara, mun ƙara samun some reactions a wayannan level din. So bari gani price ɗin, akwai price da yake har zuwa wurin. Then we, okay, ba market da yake wurin, but amma if za mu extend nasu to the left side, for sure za mu ga cewa markets mu sun taɓa reacting a wayannan levels nan. Kamar misali, wannan muka drawing nashi haka, za mu ga cewa price ya taɓa reacting a wayannan levels nan, kamar daga nan wurin nan, sannan ya pushing to the upside da sauransu. So and then muka duba wannan level ɗin shi ma, muka extended nashi, za mu ga cewa price ya taɓa reacting a nan wurin nan. Muka duba, Bari mu zoom in nashi. Okay, so muka duba za mu ga cewa already price ya taɓa reacting a nan, ya yi pushing, ya yi breaking, sannan ya ƙara breaking, ya ƙara dawowa, ya ƙara reacting. Nan ma ya zo ya ƙara reacting kafin muka yi pushing to the upside. Mun gane ko? So sannan muka duba za mu ga cewa shine da price ɗin ya ƙara dawowa. Currently in this situation a nan wurin nan muka duba za mu ga reactions inda markets mu duk suka yi ta buying da sauransu. So dukan za mu ja shi zuwa to the left side, za mu ga cewa duka wayannan levels ɗin nan akwai reaction na markets in either support ko kuma resistance. Za mu ga cewa markets ɗin duka sun yi reacting a wayannan levels ɗin nan. So wannan shine inda ake drawing support and resistance da kuma yadda za mu understanding support and resistance. So wannan na drawing nashi on a daily time frame. So for more clarification ko kuma for more understanding, zan ƙara drawing wani a 15 minute time frame so that ya zama cewa traders wayanda suke for intraday traders za su iya understanding me suke a market ɗin da yadda za su drawing wayannan levels ɗin. So muka duba kaman market ɗin from 15 minute time frame at this level, muna da price da muna da low a nan wurin nan da ya causing push to the upside ɗin nan. So muka drawing nashi haka, za mu ce okay, this is a support level. So muka duba za mu ga cewa muna da turn a nan wurin nan, price ya zo ne ya ƙara pushing to the upside, ya pushing to the upside. So muka duba nan za mu ga market yana respecting wayannan levels. So muka da nan wurin nan za mu ce okay, muna da wannan high point ɗin nan like a resistance level. So za mu yi drawing nashi, muka ja shi zuwa to the right side, za mu ga cewa shi ma price ɗin da ya zo nan ya yi selling, price ya ƙara tapping na ya ƙara selling na ya zo ya ɗan breaking out, but kafin ya zo ya ƙara taking a little sell a wurin nan. So muka ƙara duba somewhere around nan resistance haka, za mu ce okay, nan muna da resistance, price sai selling, price da ya ƙara dawowa ya selling kafin ya breaking, ya retesting, sannan ya ci gaba da taking buy trades. So nan muka duba za mu ga price ya taɓa yin pushing to the downside, wanda shine overall cause na pushing. So muka drawing nashi to the left side, za mu ce okay, is a resistance a wannan level ɗin nan kenan. So muka duba za mu ga cewa nan ne price ya fara pushing kafin price ya breaking, ya ƙara dawowa. Yau da ya zo ya ƙara dawowa nan, sannan sai market ya zama cewa ya selling. So muka duba currently nan za mu ce okay, nan muna da support level, muna da support level a nan. So market is approaching wannan support level ɗin. So probably za mu iya ganin maybe in price ya dawo support level ɗin nan, za mu iya ganin reaction na market zai pushing back to the upside domin ya zama cewa ya yi taking wannan support level ɗin. So kamar yadda na ce, akwai abin da ake kira break and retest na support and resistance. Wannan in the next video insha Allah zan mana bayanin break and retest nan domin mu san cewa me zai faru next in price sai breaking, ko kuma me ma reason da muke sa muke samun break and retest ɗin nan da kuma a sauran. So wannan shine short video based on yadda za ku yi drawing support and resistance da kuma yan understanding dai na support and resistance. I hope wannan video din is very very clear kuma is very very understandable. So please, in kuka kun yi enjoying wannan video ɗin nan, I'll please appreciate in kuka yi liking video din kuma kuka yi subscribing to wannan YouTube channel din kuma kuka yi sharing videos nan duka. I'm going to really appreciate that. So tare da ni Abdullah Fex a wannan video yau nake cewa mu huta lafiya.